Wannan dai shine karon farko da Hausawa mazauna Turai suka yi naɗin sarauta a masarautar Hausawan Turai da ke birnin Paris. Fargabar ɓacewar al'adu a tsakanin matasan Afirka da yaran da ake haifa a ƙasashen Turai ya sa 'yan Afirka mazauna Turai suka yi yunƙurin samar da masarauta irin ta ƙasar Hausa domin haɗa kan al'umma da ma bunƙasa al'adu.
Mu guji dukkanin wata mummunar aƙida da ka iya jefa mu cikin hatsari a tsakaninmu ko da abokan zamanmu. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu yi gagarumin biki tare da hawan daushe a wannan gari na Paris. Za mu gayyato manyan sarakunan ƙasar Hausa daga sassa daban-daban domin ƙara fito da kyakkyawar manufa da alaƙar son zaman lafiya da ke dangane da al'adar Malam Bahaushe.
Irin wannan taro dai yana ba wa ɗaiɗaikun jama'a da suka fito daga sassa daban-daban na Afirka damar samun ƙwarin gwiwar tunawa da al'adun gargajiya tare da sawa ƙananan yara sha'awa da sanin tushensu.
Mu Hausawa da muke a nan Turai muna da wanda za su haɗa kanmu, ya zamana ba mu kawai ba, mu za a gan mu, mu daga ƙasan Afirka muka zo. To yau muna da 'ya'ya, muna so ya zamana su waɗannan sun san su daga ina suka fito, wane ne Bahaushe, me Bahaushe yake yi, domin muna zama a ƙasansu ba su san muwa ba ne.
Haruna Salisu Cizo na cikin waɗanda aka ba wa sarautar sarkin matasa a wannan masarauta.
A gaskiya ina ɗaya daga cikin mai kishin wannan yare, kuma ina kishin samari, musamman samarinmu da suke zama a gida suna jiran wai wani ya je ya kamo kifi ya basu. Kada ka kuskura ka ce zaka zauna kana jiran wani ya je ya kamo kifi ya kawo maka ci. Ka tashi ka tafi ka je kai ma ka kamo da kanka, kai ma zaka iya taimaka ma wani.
Masarautar dai na fatan ƙulla alaƙa da cibiyoyin raya al'adun Hausa a nahiyar Afirka.
Muna shirye da ni akan ƙashin kaina da kamfanina da kuma masana'antar Kannywood ta mawaƙa da 'yan fim ɗin Hausa mu ba da irin gudunmawa ta cancanta a kowane lokaci.
Alhaji Tijjani Garba ya nuna tasirin yunƙurin wannan masarautar wajen renon 'ya'yansu cikin tarbiyya ta gari irin ta Malam Bahaushe.
Gaskiya rayuwar tasu ba za mu iya yin tasu ba, saboda tasu gaskiya wata iri ce wadda daga kai sai matarka sai ɗanka.
Irin waɗannan bukukuwa na al'adun Hausawa na ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin Turawa.
Wannan shi ne karon farko da na ga al'adun Hausawa, kuma na yaba da yadda na ga tufafin gargajiya daban-daban.
Abdulrahim Hassan, DW Hausa, a birnin Paris.